Buƙaci jigajigan adawa a siyasar Najeriya su haɗa kai don kawo ƙarshen gwamnatin APC a zaɓen shekarar 2027. Atiku ya zargi gwamnatin Tinubu da fakewa da ƙididdigar bogi kan tattalin arzikin Najeriya. Mahara sun yi ajalin mutum ɗaya tare da garkuwa da mata 31 a jihar Katsina. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Ƙungiyar G100, wadda ta ƙunshi wasu 'yan Najeriya guda 100, ta buƙaci haɗin kan jam'iyyun adawa a Najeriya don kawo ƙarshen gwamnatin Tinubu ta APC a zaɓen shekarar 2027. Cikin wata wasiƙa da ta fitar, ƙungiyar ta zargi gwamnatin Shugaba Tinubu da raunana tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar. Tana mai cewa haɗin kan jam'iyyun adawa ne kaɗai zai kawo ƙarshen hakan, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Ƙungiyar ta yi kira ga Atiku Abubakar, Peter Obi, Rabi'u Musa Kwankwaso, Rotimi Amaechi da sauran jigajigan 'yan adawa da su ajiye muradansu na ƙashin kai tare da tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa guda domin zaɓen shekarar 2027. A cewarta, rarrabuwar kawunan jam'iyyun adawa na ci gaba da baiwa jam'iyya mai mulki damar ƙara ƙarfafa ikonta, lamarin da ta ce na zama barazana ga makomar dimokuraɗiyyar Najeriya. Mawaƙin siyasa Muhammadu Buhari, wanda aka fi sani da Ƙosan Waƙa, ya rasu bayan fama da doguwar jinya. Makusancinsa Hassan Isa Danja ya shaida wa DW Hausa cewa marigayin ya rasu ne sakamakon ciwon appendix wanda ya ce ya fashe a cikinsa. A cewarsa, marigayin ya fara jinya tun bayan dawowarsa daga aikin hajji, inda ya shafe kusan kwanaki 40 yana fama da rashin lafiya. Ya ce an fara kai shi wani asibiti a jihar Katsina kafin daga bisani aka mayar da shi Kano Medical Center domin ci gaba da jinya. Tuni ma dai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya aike da saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan mamacin. Yana mai bayyana shi a matsayin wanda ya bayar da gagarumar gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙoƙarin ɓoye halin ƙunci da 'yan Najeriya ke ciki ta hanyar amfani da ƙididdigar tattalin arziki. Atiku ya ce gwamnatin na ikirarin cewa cire tallafin mai da sauran sauye-sauyen tattalin arziki sun kawo sauyi, amma ya yi zargin cewa bashin gwamnatin tarayya ga Babban Bankin Najeriya na ƙaruwa ne maimakon ya ragu, kamar yadda rahoton Daily Trust ya bayyana. Ya kuma yi zargin cewa gwamnatin bata cika alƙawuran da ta ɗauka kan sabon mafi ƙarancin albashi da wasu alawus-alawus na ma'aikata ba. Yana mai cewa ƙungiyoyin ƙwadago na ci gaba da nuna damuwa kan lamarin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta fitar da sunayen 'yan takara da za su fafata a matakai daban-daban a zaɓen shekarar 2027. Sai dai babu sunayen wasu fitattun 'yan siyasa. Jaridar Punch ta rawaito cewa daga cikin waɗanda ba a ga sunayensu ba akwai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, wanda wani ɓangare na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ya yi iƙirarin gabatar da sunansa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Haka kuma ba ga sunayen tsohon gwamnan jihar Gombe Sanata Danjuma Goje, Sanatan Kebbi ta Kudu Garba Maidoki, Sanata Ned Nwoko da tsohon gwamnan jihar Ogun Chief Gbenga Daniel a cikin jerin sunayen ba, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. An samu asarar rai guda ɗaya yayin da wasu mahara suka yi garkuwa da aƙalla mata 31 bayan sun kai hari ƙauyen Shuwaki da ke ƙaramar hukumar Bakori a jihar Katsina. Rahoton Daily Trust ya ce maharan sun kwashe lokaci suna cin karensu babu babbaka a ƙauyen, inda suka sace dabbobi, kayan abinci da sauran kayayyaki masu daraja. Mazauna yankin sun ce maharan sun tattara mutanen da suka sace a tsakiyar ƙauyen kafin su tafi da su zuwa cikin daji. Lamarin ya sake tayar da hankalin mazauna yankin kan matsalar rashin tsaro da ke ci gaba da addabar wasu sassan jihar Katsina, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. An buƙaci jigajigan adawa a siyasar Najeriya su haɗa kai don kawo ƙarshen gwamnatin APC a zaɓen shekarar 2027. Atiku ya zargi gwamnatin Tinubu da fakewa da ƙididdigar bogi kan tattalin arzikin Najeriya. Mahara sun yi ajalin mutum ɗaya tare da garkuwa da mata 31 a jihar Katsina. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.